Wata sabuwa daga can Burkina Faso. An ƙara buɗe wani sabon kamfani, kamfanin Omo. Bayan kamfanin shinkafa da aka buɗe ana tace shinkafa a gyara, a Burkina Faso an buɗe wani sabon kamfani na Omo. Abinda zai burge ka ya baka mamaki cikin buɗe kamfanin, kafin a buɗe kamfanin mutunan yana ƙasashen waje. Lokacin da Traore ya yi kira, ya ce ma 'yan ƙasar waje duk wanda yake da hali, yake da kuɗi da zai iya buɗe wani kamfani ya zo, gwamnati za ta tallafa mai kuma za a rage mai tax da yawa yadda zai buɗe kamfani don ya ɗauki 'yan ƙasa aiki kuma ya kama ma ƙasa ci gaba. Kusan tun lokacin da Traore ya zo mulki, ya ce ya tara 'yan siyasa da masu kuɗi da kowa, ya ce yana son duk wanda ke son ci gaban wannan ƙasa ya zo a yi tafiya tare da shi, kuma yadda 'yan ƙasa za su ci amfanin abin talakawa. Wani mutum ya taho, wani bawan Allah tun daga ƙasar Turai ya zo, katin miliyar 4 Traore ya ɗauka ya bashi ramci na banki cikin kuɗin su Burkinawa, aka ce ya je ya cika ya buɗe wannan kamfani. Traore ya je buɗe kamfanin, ya je aka buɗe kamfanin da shi, aka ɗauki matasa aiki. Sai Traore kuma kai tsaye ya sa doka, ya ce ba wani ɗan kasuwa da zai ƙara ya ta ƙasashen waje ya yi oda Omo ya kawo cikin Burkina Faso sai in wannan Omon ya ƙare. Kenan yanzu bi ma'ana wannan mutumin an buɗa mai, zai mayar da kuɗin da ya ramta kuma ƙasar ta ci gaba. Kuma 'yan kasuwa duka ba su ƙalubalanci Burkina Faso, su kalubalanci shi Traore ba, suka goyi bayan da abin, suka yi amanna ba za a ƙara yi oda Omo ba sai in dai babu wannan Omon nan na wannan kamfanin kaɗai, sannan ka je ka yi oda. Kenan ma'ana kamfanin ba zai yarda Omo ya yanke mai ba. Matasa sun samu aiki, ƙasa an buɗe kamfani don ci gaba. Kamfanin me yasa kuma kamfanin ya ginu ya zamu? Kamfanin an gina shi ne don ci gaban talakawa da ci gaban ƙasa. Gwamnatin ƙasar ce kuma ta ɗauki kat miliyar ta ba mutumin idan ya ƙara ya buɗe kamfanin, daga baya biya bayan an rage mai kuɗi. Babban magana nan ne take. Traore ya yi wa 'yan Burkinawa wata magana, aiki da cikawa. Ya ce shi kafin ya sauka daga mulki, cikin wannan lokutan kwanakan da su Burkinawa suka hauda shi a mulki, kafin ya sauka, duk inda talakan Burkina Faso yake da ɗan Burkina sai ya ci amfanin wannan arzikin na ƙasar, don ya tabbatar shi ba dawwama za ya yi ba, ba kuma zai ta mulki har abada ba. Ya san ko dai a kashe shi ko kuma lokacin shi ya sauka. Ba ma wai dawwama yake sanyi ba ko kuma yana son wai Burkinawa su ce ya tsaya har abada. Ya ce kafin ya sauka daga mulki, duk inda talaka yake, ba mai kuɗi yake magana ba ma, ɗan ƙasa duk gaba ɗaya, talaka karewa da kadauke ne, ce kafin ya sauka sai kowa ya ci amfanin wannan mulki nashi. Cikin lokacin da aka bashi sai kowa ya ci amfanin abu. Traore ya hidda wasu kuɗi, wai kuɗi zai surutun miliyarorin kuɗi, zai yi odan motoci bis bis na zamani, mota 500 zai yi oda ya kawo ya zuba cikin Burkina Faso, wai dan a talakan Burkina Faso a rage mai raɗaɗi da zafi, a dinga yin transfer tsakaninsu na nan garuruwa zuwa gari zuwa gari, gwamnati zai buɗe nasa. Don haka gwamnati, wannan al'amari shine za a cewa kaya naka mota taka. Burkina Faso komai Traore san yake sai ya maido Burkina Faso kamar irin tsarin da Libiyawa suke, ya zanto komai gwamnati zai kawo nasa. Wai mota 500 zai sawo, 500 ya kawo ya zuba. Kuma wallahi Traore ba gai yake yi ba ya koma ya zamana, da gaske yake. Kafin wannan lokacin yanzu zuwa wani ɗan lokaci kaɗan ka ji ka ga sai wa'annan motocin sun shigo. Za a yi odan mota 500 bis bis a sa cikin gari wanda za su dinga aiki. Burkina Faso ba su da mai, rijiyar zinariya ce gare su kawai ita kaɗai. Ba su da rijiyar uranium, ba su da rijiyar man fetur, ba su da rijiyar diamond, ba su da rijiyar charbon. Rijiyar zinariya ce kawai da guda irin tamu, amma da wannan rijiya suke yin aikin da duk talakan Burkina sai ya ci amfanin wannan arzikin. Ya ce kafin lokacin sa ya sabka sai ya ci amfanin wannan mulkin nasa. Shi a ganinsa kafin ya sabka ne ya kamata a ci amfanin musa, ba wai sai ya sabka ba, ba wai zai mutane gini sai in sun mutu ba. Ya ce in dai har yana da rai, Burkinawa ba sai mutum ya mutu ba zai ci amfanin abu, ba wai sai talaka ya mutu ba dan shi ya zo ci amfanin neman incin da aka yi. A'a, tun yana da rai, tun yanzu talakawa yake son ya ga sun fara cin amfanin wannan arzikin na Burkinawa. Ya yi musu alkawali cewar duk inda arzikin Burkina yake sai an fiddo wannan arzikin dan talakan Burkina ya ci amfanin abin tun yanzu da ransa, dan ɗiyan shi su tabbatar cewar in sun zo kawai su motoci za su hawa da gidaje. Allahu akbar! Sai zaki. Muna jinjina mu Burkina Faso, muna jinjina mu Traore, dan sabida mi Traore aiki da cikawa. Magana Traore in yayi yau, to gobe yake tashi da kanshi je fara aiki. Da aka buɗe wannan kamfani, da kansa ya je ya buɗe wannan abu, ya ga yadda ake aiki, da kansa yake tafiya ko menene ya wakilci abu, ya duba ya ga menene. Allah ya tsare Burkina Faso, Allah ya ba ku sa'a da rabo.